Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da wannan lokacin da kuma kasancewa da mu a wannan shirin da nake kawo muku na kundi, wanda zan iya cewa yau shi kan shi wata rana ce ta musamman, kuma in ce wani shiri ne na daban wanda na jero wasu kashe-kashe na jarumi Ali Kanin Bello, wanda na tsara wannan akan 'yan dambaye da yawa, wanda kamar gobe in Allah yarda da safe zan saki kisa 100 na Garkuwar Cindo, wanda wannan kuma na yau a na Ali Kanin Bello ne, sarkin damben Najeriya kenan. Ina jinjina da godiya ga dukkanin masu tallafa mana, musamman dai Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada kai, da Alhaji Anas Ɗannayawa Sokoto, ciyaman na Gurmaɗa na jihar Sokoto, Alhaji Aminu Fansi. Ina jinjina gare su, duba da wannan ban Allah yana ba da gudunmawa ba don ɓangaren shi ba, shi shugaban Gurmaɗa ne, amma kuma baya nuna wani bambanci a tsakani, daidai gwargwado shi ci gaban wannan a al'ada tamu a yake. Da dukkanin dai wanda ma na san sunan shi da wanda ban sanyo ba, wallahi ina godiya da kowa da fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Insha Allahu a gobe za mu ci gaba da shari da inda muka tsaya, saboda shi dai Madugu uban tafiya, wato Alamin Sokoto, babban yaya kenan ma hutar kannansa. Insha Allah za mu ci gaba da shari daga inda muka tsaya, duba da cewa daman ya je Kano ne ya gabatar da damben a gidan sarki Alhaji Aminu Ado Bayero da ke Kano, wanda Allah subhanahu wataala ya mai dawowa lafiya, wanda kuma insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma ina so yin mutane bayanin cewa dukkanin wani mai haja da ke so a tallata mai a wannan shirin, wanda zaka ga a insha Allah ana kallon shi wani lokaci har miliyoyin mutane na kallon su cikin duniya, to yana iya tuntuɓa mu akan lamba ga ta nan dai a jikin akwatin ku, kowa na gani, wanda kuma tallata muku hajar za ku gan shi insha Allah kamar an ce kawai ka ba da na data. Na haka wannan dama ce ga dukkanin mai wani abu da yake so a tallata masa. Na gaba kuma a magana akan wasu bayan Allah da ke yawan a zage-zage akan wasu abubuwa, wanda da nan ni dai koyaushe abin da zance musu dai, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kuma zagi ni ba ya sa ni na yi abu. Idan ka kira ni ka ce min Shamsu, ni dan Gurmaɗa ne, da Allah shirya min yadda kake ga yadda kake kana yi ma yan Jamus ɗin nan kowa garkuwar da kowa ne, wannan shine daidai. Amma idan ka kira ni da zagi kana cin min da adalci, wannan kai ta shafa. Idan ma kuma ka zage ni ba matsala, kai ka ragu, wallahi ba ni ba. Allah Ubangiji dai sa mu dace, Allah ban mu tare da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da shine kisa na farko da zan nuna muku wanda Alƙanin Bello yawa ya lodan suru a cikin gidan mai Marabar ya. Haka zalika a Alƙanin Bello ya buge Dogon Kyallu a wannan damben da kuke gani, wanda wannan damben shi kan shi an buga shi ne a cikin garin Marabar ya, wanda jama'a sai dai fa ku yi haƙuri ku taya ni kirgawa, ba zan iya cewa dole dole sai na kirgo su ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai a nan kisa a 50 ne, wanda nan ya hallaka Dogon Kyallu ne a cikin garin Marabar Nyanya, gidan Alhaji Idris Ɓamɓarewa. Haka zalika kuma ya ma buge a shi Dogon Kyallu Kano, kamar yadda a kuke gani, saboda dan bayan su uku na ƙarshe tsakanin Dogon a Kyallu da shi Alƙanan Bello, to gaskiya dan baye ne wayanda gaba ɗayan su Alƙanan Bello shine ya samu nasara akan shi Dogon Kyallu. Wanda jama'a ku dai ci gaba da wannan kallon, kuma na yi kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, da fatan Allah Ubangiji kuma ya samu dace. Mai zagi da mai yabo duka nawa ne, idan dai ba a zage ka ba an ce ba kowa kake ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan wani kisa ne da ya mai stila a cikin garin a Sokoto, wanda zan ba ku ga wannan kisoshin ɗaya bayan ɗaya kuma ku taya ni ƙirga, wanda ko yaushe ni dai ban da aiki illa ina godiya a gunku. Wanda kuma gobe kamar yadda na gaya muku, insha Allah akwai wani muhimmin shiri wanda ya shafi kowa wanda zan gabatar. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu wannan shirin zai birge kowa, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Bahagon Alka'oje, shi ga shi shine wannan jerin kisoshin da shi ma Alƙanan Bello ya mai, wanda dai suna cikin kisoshin da na Kirga wanda wannan an yi shi ne a cikin gidan damben Kano kamar yadda idanuwanku suke gani. In ji Baba Audu Wazirin Ashafa ya ce bawa ko babu magani akwai kare ƙarfi. Ali Kanin Bello. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ya ce gidigwa mota yaƙi. Wannan da shine kisa na biyu da ya mai, wanda shi kanshi a nan da cikin garin Kano ya mai a wannan kisan. Haka zalika ba nan ta tsaya ba, ya mai wannan kisan ne a cikin garin Marabar Nyanya kamar yadda kuke gani.
Ya yi shiri ya je.
Wallahi tallahi ba ta da daɗi. In dai gidan damben Marabar Nyanya a nan Ali ya mai wannan wanda bayan ya buga Ali Kanin Bello ya musu wannan dambe matsayin dambe.
Allah mai idanuhin bawa.
A cikin garin Gwagwalada da ke Abuja inda
Ya Allah mai idanuhin bawa.
Za ku ga damben kai tsaye.
Wallahi yaro ba za ya haye ma ba. Gidigwa motar yaƙi ba a san ki sai ta ɓaci na Bello.
Sai ka san yau nan ba ya sa
Gidigwa motar yaƙi ba a san ki sai ta ɓaci na Bello. Gagari gaba kai aka tsoro, ba ka da tsoro. Wallahi yaro ba za ya haye ma ba. Ciyama mai hana gada na gode ya kyauta.
Abin da ya kai da gwamba
Ali mai zinari ɗan gwamba ya gode.
Abin da ya kai da gwamba.
Sai godiya ga Salisu ɗan Katsina maza mazauna Abuja Salisu.
Wannan shi ne damben su na ƙarshe wanda tabbas shi ma buga shi ne a cikin garin Kano.
Aha. Kabiru Sarkin Fawa mu gaishe shi. Magami Sarkin Fawa Magami na gode ya kyauta. Salisu mai ‘yan kunne Gwagwalada na gode ya kyauta ma. Saraki sojawa ɗan gwamba. Saraki sojawa. Alhaji Gambo. Na ƴan kuzau Gambo. Katukan Mabalawa baban gida na gode ya kyauta ma. Mai kilishi, mai kilishi ɗan Hausa, angon Amina. Mai kilishi baban Amina. Mai kilishi kuma ɗan Amina. Mai kilishi jikan Amina. Rai ya daɗe ban rena hali na yi ba. Taho maye, mai bi da maza yaƙi. Kai ne ba su ne ba na Bello maganin wa da ƙani, maganin Ubangida da bara ne na Bello. Ko ka haye maka shi yana ɓaci. Gagari gaba, kai aka tsoro.
Ka da tsoro. Wallahi yaro ba za ya haye ma ba. To da isasshe aka yi ba banza ba ɗan wamba. Akwai wasu ƴan ƙanana ƙananan mawaƙa masu zagen ɗan gwamba, amma fa ba komai ba ne, na san gadon adawa ne. Da zaran kuma mutum ya gadi adawa, to hari abada abada ya barowa ba. Wallahi sai manya manya, babu ruwana da ɗan ƙaramin yaro. Ita zagi na ban damu da kai ba, amma gagun gagun su motsa in sun isa. Yanzu ne labaran in ci zalinsu. Ya yi shirin yaƙi.
Akwai karkashi Ali Kanan Bello na Musa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inda garkwacin nuna tsaye sai da Ali da ya je ya kuma shi murna shi ya yi nasara. Wannan wani kisa ne da shi da shi Ali Kanan Bello ya yi ma a Yahayan Tarasa a wani dambe na barka da sallah wanda aka fafata a cikin garin Sokoto, wanda wannan damben ina kyautata yanzu shekara shi ɗaya kenan da yi, wanda an gabatar da shi ne a cikin gidan dambe Tambuwal ɗan Sokoto, wanda gashi nan tsaye gaban shi ake yi kuna gani. Shine dai rafiri inda dai Ali Kanan Bello ya canye ya Yahaya na Tarasa. Cikin dai waɗanda Ali Kanan Bello ya bubbuge babu iyaka, akwai ɗan dambe wanda ake kira a Shagon Yalo ɗan Suru, wanda shi kan shi Ali Kanan Bello ya tara mai kisoshi bila adadin, wanda yau da shi ma dai ya bige a Ali Kanan Bello, wanda gaskiya shi kan shi zan ce kamar ya fi dambe ne a cikin gidan damben a Mamman Bashar Ɗan Liti da ke cikin birnin a Kano, Najeriya. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ba ko ba magani akwai karkarhi. Allah kawar bacin rana, in rana ta ɓaci magani bai aiki. Allah ya sa mu dace, Allah ka sada mu da Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo, yana da fatan kuna kallo jin daɗin kasancewa da mu a wannan faifan. Haka zalika a ya bige Bahagon Mai Bulala wanda ake matake da Garkuwar Dutse a yanzu, wanda wannan damben a nan dai ne cikin garin Kano dai, wanda a Ali Kanan Bello a yanzu dai ya yi mashi a Bahagon Mai Bulala kisa takwas, inda fa abun mamaki, wallahi tallahi shi kuma ya fi ma Ali Kanan Bello munanan kisa, saboda daga cikin waɗanda suka yi ma Ali Kanan Bello munanan kisa, ina kyautata zaton cewa a Garkuwar Dutse zai zo na ɗaya. Ba wanda ke ma Ali Kanan Bello munanan kisoshi wallahi tallahi kamar a Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala na da lokacin da yana Gurmada, wanda dai koma kudu ne ya koma Bahagon Mai Bulala. Haka zalika wannan da yawan dambe ne still da ya buge shi Shagon Yalo Dan Suru din a cikin gidan dambe a Tambuwal ɗan Sokoto da ke Katsina, wanda ga Tambuwal ɗin can a kuna gani tsaye lokacin bai dawo da dambe Sokoto ne ba, yana gabatar da dambe. Wannan wani kisa ne daban da shi dai Sarki Ali Kanan Bello ya yi ma a Dogon Kyallu, wanda shi wannan kisan a cikin gidan damben Kano ne. Idan kana duba sai kai tunanin cewa Ali Kanan Bello gaba ɗaya damben shi kamar kaf ya yi shi ne a cikin gidan damben a Kano. To ina so ku sani cibiya ce, dukkanin inda za ka je ka buga dambe yana da saura bisa da Kano. Wannan ma wani kisan ne dai daban da shi dai Ali Kanan Bello ya yi ma a Dogon Kyallu, wanda inda aka wuce can na nuna muku kwara huɗu, a yanzu ga kwara biyu, wanda kenan na sa muku kwara shidda, wanda a shi dambe tsakanin Dogon Kyallu da Ali Kanan Bello, kamar a da Ali Kanan Bello zan iya cewa ya fi kowa sanin azabar Dogon Kyallu, saboda ya tara ma Ali Kanan Bello kisoshi bila adadin, wanda a duk da dai a yanzu Ali Kanan Bello ya cimar ya wuce shi, amma idan dai zai magana a zai gaya ma cewa har yanzu fa Ali Kanan Bello shi ke neman fansa ba shi ba, wanda ni dai banda hakikani balantana mutum ya yi bayani ya ce Lalle dole dole ga yadda a lamari a na damben su a yake, wanda amma dai shi ka sha Alƙanan Bello aka tambaye shi ya ce kowa ya bige kowa. Hi Alƙanan Bello ya bige Baban Gida kan dai a cikin gidan damben daidai da ke Abuja, wanda wannan kisan ya kai kisa. Wato ya ci uban gida, ya ci bara, kuma ya ci uba. Saboda wannan shi a Baban Gida Kendai yana daga cikin gaskiya tsohon 'yan damben a Jamus Gurma da wanda ko kusa ba ma tsara ne ga su Mai Takwasara ba, inda Alƙanan Bello da ya buge shi, wallahi tallahi sai da ya flat kwance ƙasa. Wato ya ci uban gida kenan, ya ci bara, kuma ya ci uban uba. La haula fi sha'atillahi. Kai jama'a hannu, kai jama'a hannu bala'i ne malam. La haula fi sha'atillahi. Nan ma dai a Bahagon Yalo Dan Suru din ne dai a shi Alƙanan Bello ya kan da me a wannan damben da kuke gani. La ilaha illallah. Wallahi dai yana kallon wasa Alƙanan Bello wata rana kai dariya, duba da yadda yake bin mutum yana amsa. Wallahi da kasan kama ɗan ɗanka laifi, ɗan ɗanka ya ma laifi ka kama shi a kana dukansa, haka Alƙanan Bello yake bin mutum wani lokaci idan suna a ainihin a dambe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wanda wannan shi ba an da ya gabatar da shi ne cikin garin Kano. Wannan dambe da kuke gani, wani dambe ne da Alƙanan Bello ya ma ya shi Dogo Mai Takwasara still wani mummunan kisa wanda abun ba kyawun gani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah dai mai da komai sauƙi. Wannan kisa ne da Alƙanan Bello ya ma a Garkuwar Cindo a cikin gidan damben Abuja, wanda idan ba za ku manta ba, wannan damben da yadda ake kiran dambe ya kai dambe, saboda dalili kuwa saboda wannan damben fa sai da aka yi turmi 6 da sahe ba wanda ya buge wani, sai da kowane sai ya koma ba bai iya komai. Amma duk da haka da yamma ta yi aka dawo aka ce sai an ci gaba da damben, yayin da a shi Alƙanan Bello ya riƙe Garkuwar Cindo ya rinka karɓar shi yana amsa shi, to fa bai ba Garkuwar Cindo daidai da suka ɗaya huta ba sai da ya ga Garkuwar Cindo ya kama ƙasa. Alƙanan Bello ya buge Dogon Sharif, wanda wannan damben a yi shi a cikin garin Kano, wanda shi kashi Dogon Sharif ba fuska ce ba, ko kuma ba a ce wani ɗan dambe ne wanda sai ya yi ma wani dogon bayani ba, duba da cewa wallahi wannan ɗan dambe yana da ƙira ta ƙarfi. Duk inda ake maganar ƙarfi, wannan ɗan damben a shi Dogon Sharif ya kai a kira shi da mai ƙarfi, saboda ga shi dogo, sannan kuma idan za ka duba jikin shi za ka gan shi kaukau da alamu da gani kaga yana da cikakken lafiya. Wannan dambe dai shi ma cikin garin a Kano aka buga shi. Alƙanan Bello ya bige Bahagon Buma, wanda wannan kisan yana daga cikin kisoshin da ya mai, wanda a cikin garin Sokoto aka gabatar da wannan dambe, wanda shi kanshi Bahagon Buma dukkanin mai kallon dambe insha Allah idan ne har ya zai iya kai wasu 'yan shekaru, to ya san da cewa Bahagon Buma ya ba da gudunmawa a wannan harkar ba kaɗan ba an da shi a lokacin baya. Duk da har yanzu bai aje a yaƙi ba, amma dai ita gaskiya ɗaya ce cewar gaskiya a yanzu Bahagon Buma ya yi sanyi bisa ga da can inda aka fito. Ya wannan wani kisa ne da Alƙanan Bello still kuma ya taki faima Shagon Ɗan Kulu, wanda duk dai na cikin garin Kano ne, saboda ka san Shagon Ɗan Kulu ɗan dambe ne mai zuciya, kuma ɗan dambe ne jarumi. Duk inda ake kiran jarumi ya kai jarumi. Dalili kuwa saboda baya da jin tsoron dambe, bai jin tsoron dambe sam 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 sam. Wanda ba shi kaɗai ba ne ba, akwai 'yan uwansa da yawa 'yan gurma da wayanda za ka ga idan dai sun fito dambe, dambe suka zo yi a ba wasa ba, kuma suna mutunta wannan sana'ar, sun ɗauke ta kuma sana'a ce ba ƙarama ba. Shi ya sanya ko da yaushe suke a kake ganin sun yawaita gagara kowa. Alƙanan Bello wannan damben yayin tarasa ne ya bige a cikin garin Sokoto. Haka zalika kayya, la haula wala quwwata illa billah. Gali kana cikin bala'i, gali kana cikin bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar dan mutane haka don Allah Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ma dai wannan a cikin garin a Kano ne ya yi magali gali wannan ɗanye kuma mummunan a hukunci. Haka zalika babban damben da za ka girma ma Alƙanan Bello da shi bai wuce wannan damben ba na sarauta, wanda saboda wannan damben Alƙanan Bello da ya bigi Dogo Mai Takwasara, kullum zan yi program zan tabbatar muku da wannan cewa Alƙanan Bello ya kai namiji.
Saboda fa Ali Kanin Bello ko da aka kawo irin wannan lokacin, Dogo Mai Takwasara ya yi mai jina-jina. Duk inda ka duba na Ali Kanin Bello jini ne. Amma me daga ƙarshe fa samu na farko mai kyau da ku duba ku ga, la ilaha illallah, samu na farko wannan shine samun da fa ya ma a Dogo Mai Takwasara daidai. Tun daga nan fa ya raunata Dogo Mai Takwasara, wanda daga ƙarshe fa Ali Kanin Bello shine ya ci wannan damben, wanda shine damben da ya ci damben sarauta na farko, ko in ce na biyu kafin nan dai. Kayya, wallahi da ya bige Dogo ya faɗi, ya yi sallar kura, Dogo na cin cingam cikin bakin shi, wallahi sai da cingam ya zazzalo akan balbalin bala'i da mugun duka da shi sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello ya ci. Haka zalika wannan damben ya hallaka Dogo Mai Takwasara ne shi Ali Kanin Bello a cikin gidan damben a Ogere, inda shi ma wannan damben da yana daga cikin kisoshin da Ali Kanin Bello ya ma Dogo Mai Takwasara, wanda duk inda ake kiran muni wa'annan kashe-kashen sun kai muni, don za ku ga bai bar Dogo ya huta ba fa, wallahi sai da kai Dogo ya baro. Wanda a idan ba za ku manta ba, can inda aka fito daidai gwargwado a shi Dogo Mai Takwasara bai samun wuya ga bige Ali Kanin Bello. Wannan kisa ne da Ali Kanin Bello ya sake ma Dogo yayin tarata a dai cikin gidan damben a jihar Sokoto kenan. Wanda a jama'a ina so ku fahimci wani abu da cewa ita fa rayuwa da ka ganta ba za ka samu mutum dole ba. Idan kana gani cewa ga ra'ayin Shamsu Shagon Niga, kai ma da kake naka ra'ayi ban ga laifinka ba. Ya bige wannan wani kisa ne still da yama a Yalo Dan Suru a cikin garin Kano, wanda dama na gaya muku zan saka kisa 50 ne cikin kashe-kashen da ya yi shi Ali Kanin Bello, wanda zuwa gobe ko jibi idan dai na sako na ci gaba na Ali Kanin Bello ɗin, to wannan ma ya bige Yalo Dan Suru ne a cikin gidan damben a Maraba, gidan damben Alhaji Idris Ɓamɓarewa da ke cikin garin Marabar Nyanya da ke a Abuja, inda ma sai da shi Yalo Dan Suru ya zo yana complain. Wannan kisa ne da Ali Kanin Bello ya ma wani mai ƙarfi da ake ce Bahagon Jafaru. Kai, Allah mai ƙarfi nan wurin, wallahi wannan da ya san dambe da an ƙare. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kashe-kashen da Ali Kanin Bello ya ma a Bahagon Mai Bulala fa ba su ƙare nan ba, saboda wannan damben shi kan shi yana daga cikin damben da ba da jima ba suka yi shi a nan cikin garin Kano, inda dai anan ma dai Ali Kanin Bello ya sake azamar shi Garkuwar Dutse a nauyi, inda dai ya canye shi kamar yadda a idanuwan kuwa suke gani, inda kamar yadda Hausawa ke cewa kisan na'ila bai yi waya ba, kamar tun kuɗa turmi kamar mutum ya mare budurwa. Shi ma wannan wani damben dai ne wanda shi kan shi fa a cikin garin Kano ne aka yi shi, inda da Ali Kanin Bello still ya dai bige shi a Bahagon Mai Bulala, to Garkuwar Dutse na yanzu. La haula wala quwwata illa billah. Ya tara markisa da yawa. Wannan damben still yana daga cikin dambe, shine ma dai wannan damben su na ƙarshe, inda Ali Kanin Bello ya halaka shi a cikin gidan damben a Gwagwalada da ke Abuja, gidan Mamman Bashar Ɗanliti mai rabon tuwon gayya ko baka ci baka goshi. Wannan farko farkon damben su ne da shi Ali Kanin Bello da shi Bahagon Mai Bulala ɗin, inda a shi kan sha'anan da Ali Kanin Bello shi Allah ya sa ya nasara a ya bigi a Bahagon Mai Bulala, wanda shi ma dai a nan dai ne a cikin gidan damben Kano, wanda kayan Ali Kanin Bello ya buge shi, inda kuna gani sai da ya ma kafa Ali a Kanin Bello, amma dai daga ƙarshe dai a Allah ya ikonsa Ali Kanin Bello shine ya bige a Bahagon Mai Bulala, wanda a kisan na farko a Bahagon Mai Bulala wannan mai ƙarfin ya bige ka, kai haƙuri, wallahi Allah ya ma nasibi. Wannan still da yana cikin kashe-kashen da na gaya muku zan nuna hannan gaba cikin wayanda ya ma a Bahagon Buma, wanda shi ma wannan ya mai wannan kisan ne a cikin gidan damben Kano, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gayya ko baka ci baka goshi. Ma dai Shamsu Shagon Niga ya ce kai ƙara kaci, wallahi ƙara kaci.
Baka ci ba ka ƙoshi, a gwara in ci ɗin in ƙoshi gaskiya. Jama'a, ku iya sani da ina mai ƙara tabbatar muku cewa ina alfahari da ku masu kallon mu. Idan na ce na alfahari da ku, daɗa mai yabona ne ko mai zagi, ni dai ina yaba ma kowa. Alƙanin Bello ya yi ma a Garkuwar Cindo wannan mummunan kisan ne wanda ba a cika ganin ma Garkuwar Cindo ana mai irin wannan kisan ba, wanda cikin garin Katsina ne aka yi ma wannan Alƙanan Bello a wannan ɓannar, wanda nan ma dai Dogon Sharif ne Alƙanan Bello ya riƙa da sai da ya daddame shi, ya yamutse shi, ya halaka shi, ya kai shi a ya baro shi, wanda a idan za ku iya fahimta wannan a ba Allah kamar daman tun ɗazu a na yi muku. Ta jama'a, dama an ce ya an bi ta gada gada ga kuma ƙarshen ƙarshe wanda zan rahe da kisa huɗu da Alƙanan Bello ya mai shine Garkuwar Cindo. Wannan nan ben a ya yi ma Garkuwar Cindo wannan kisan ne a cikin gidan damben Tambuwal Ɗan Sokoto da ke babban birnin jihar Sokoto, inda a nan yake gabatar da dambe a yanzu. Haka zalika ya bige shi a cikin garin Maraba, kamar dai yadda kowa ya san wannan, wanda wannan dambe ne wanda da daga taka shi zuwa gama shi an yi wannan damben ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda dama duk mafi yawa wasu lokutan a yanzu Alƙanan Bello bai daɗewa da Garkuwar Cindo. Wannan damben shine damben da aka yi na miliyan 1 a cikin garin Sokoto, inda da shi ma dai na Alƙanan Bello a shi ya samu nasara ya bige a Garkuwar Cindo, inda wannan shine dambe na ƙarshe wanda Al'amin Sokoto ya gabatarwa a cikin garin Kano kenan, wanda da shi zan rufe. Nake kuma cewa ina muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, Allah ya samu dace, ka tara mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kasance da gobe da mu don jin ƙayataccen shirin da zan kawo.